Zeolite. To shi dai zeolite kamar wani sinadari ne mai matuƙar muhimmanci wanda yakan taimakawa kafin a dasa shuka, yana taimakawa wajen riƙe ruwa sama kenan. Kamar idan aka kalli ɓangare na Sahara, ruwan sama yana ƙaranci, ko da an yi ruwa cikin ɗan lokaci kaɗan sai ƙasar ya bushe. To shi wannan sinadari ana amfani da shi wajen riƙe ruwan sama ko ban ruwa da kuma ƙarin da kuma barin ma'adanai su isa ga saiwarsu kamar shuka. Hakan zai sa shuke-shuke su fi dacewa da yanayin Sahara su kuma rayu. Maganar gwamnati gaskiya ne na cewa ana iya amfani da dabaru domin bunƙasa ɗaruruwan wurare da kuma farfaɗo da yankuna da hamada ta cinye, kamar misali yadda wasu ƙasashe suka yi nasara da shi wanga sinadarin na zeolite. Sinadari ne mai kyau, mai kyan gaske da yake kama ruwa da kuma ma'adanai a cikin ƙasa, sannan kuma ya riƙa fitar da shuke-shuken da aka yi. Shi wannan sinadarin da nake magana, wannan yasa ake amfani da shi sosai a ɓangarori ina da a yankunan da haka ruwa ya ci da sauransu, kamar yankunan da ko da an yi ruwa, ruwan baya kwasan lokaci sai ya bushe. Shi idan za mu kwatanta kama zeolite ɗin ga, sai mu ce kamar wani sinadari ne wanda kamar za a iya ko shimfiɗawa haka. Kama misali, shi ba za ka ce mashi taki ba. Shi wannan shi ai shi taki kana amfani da shi ne inda adda ruwa. To shi kuma wannan kamar wajen da ruwa babu ma kamar ruwa haka, misali irin kamar hamada, kamar Sahara kenan, kamar irin wajajen da Sahara ya cinye. To idan aka buga wannan abu zai ba da ma'ana mai matuƙar muhimmanci. Yanzu idan aka ce za a iya gwada amfani da wannan sinadarin ga da muke magana da shi na zeolite, kama an aka buga misali, kamar za mu ce kamar cikin Agadas a Nijar, kamar yankin Agadez za a iya amfani da shi. Tabbas Agadez ana samun ma'adanai da dama kamar su uranium da ake haƙowa a Arlit, ana kuma samun gwal, zinariya da sauran ma'adanai. To abin da nake so da yan uwa, lalle wannan da arziki ne na ƙasa, arziki ne masu matuƙar muhimmanci. Za ni iya baku misali game da ƙasashe da dama wanda suka yi amfani da wannan abin da ake cewa zeolite. Zeolite kin ga ƙasashe da dama sun yi amfani da shi, musamman ma wannan ƙasashen da suke amfani da waɗannan ma'adanai irin Gabas ta Tsakiya. Yanzu kaga idan muka buga misali kama Ukraine, Ukraine tana amfani da zeolite wanda ya kyautata yanayin shuke-shukensu. Hakan misali ne na baku na cewa shi wannan abu sinadarin yana taimakawa wajen farfaɗo da hamada, wanda a shawarce muke ba gwamnatin Nijar tana iya amfani da shi. To sai dai shi wannan abu ne ba ƙaramin abu ba, abu ne mai matuƙar tsada, abu ne wanda gaskiya yana da tsada sosai, kuma ba iya cewa a iya bambance wurin da ya dace da shi. Zai iya dacewa da ƙasar Nijar, kuma wani ɓangare babu wani garantin cewa zai iya dacewa. To amma shi gwadi shi yake hudda kwankwanto. Tabbas wannan magana da shugaban ƙasa ya na cewa muna da ƙasashe da dama, muna da hamada mai yawa wanda za mu yi amfani da su su kawo mana ci gaba a cikin yanayin da muke ciki, wannan tabbas ne. To amma cikas da ake samu shine na matsalolin kuɗi, domin wannan sinadari na zeolite sinadari ne mai matuƙar tsada wanda kuma babu tabbas cewa ga wadan yanayi da ya dace da shi, sai kai essayer ne kake ganin zai iya dacewa da wannan wuri kwa. Kenan a misalance, a misali, Ko a ce a shawarce, yanzu kamar an ce za a iya jarraba shi wannan sinadari na zeolite ɗin ga sinadarin da yake riƙe da ruwa domin ba shuka damar ta fita a hankali. Akan iya ɗaukar cikin ƙasa a ga wani waje ne yake da hamada mai yawa. Yanzu kamar Nijar, sai mu ce bari mu ɗauki yankin Agadez, shine yake da sahara. Sai mu ɗauki saharan nan, sai mu ɗan samu waje keɓaɓɓen waje mu ɗauka. Kamar idan mun ce za mu iya saye saboda mu hudda kokanto, saboda abu ne wanda yana da tsada mai yawa. Sai mu ɗauki kamar jihar Agadez, sai mu ɗauki wani wuri mai muhimmanci mu keɓe wani waje. Idan muka keɓe wani waje saboda a aikace mu ga abin zai yi ko ba zai yi ba, saboda na faɗa muku cewa ba ko ba ka da tabbacin cewa ga wajen da ya dace da wannan abin. To idan muka ɗauki wannan keɓantaccen waje a cikin Sahara Agadez, sai kuma wajen nan mu koma mu raba shi gida biyu. Idan muka raba wannan waje gida biyu, sai mu ɗauki shi wannan sinadari na zeolite ɗin, sai mu zuba cikin ɓangare ɗaya, shi kuma wanga ɓangare guda sai mu bar shi haka. To wanga ɓangaren guda da muka zuba shi sinadarin ne ana amfani da shi, amma kuma sai an riƙa ba shibka ruwa. Shi kamar riƙe ruwa yake. Ai abin da yake kawo matsala game da hamada, kamar ruwan in ka zuba shi yakan tahiya kai tsaye, cikin ɗan lokaci guda ya bushe. To shi kuma bushewar ƙasan nan shi yake sa sayyin shukoki ko da sun fara ɗagowa sai su shiga wani yanayi. Kamar a misali, a ɗauke ka a kai ka wani waje mai zafi a aje, babu iska, babu, sai gani babu iska, babu sanyi, sai ga baka iya rayuwa. To abin da yasa shuka ba ta yiwa cikin sahara, saboda sahara dandanan ruwa yake kame mata, kuma ƙasar ma ba ta da riƙe ruwa, damshi bai tsayawa kenan. To shi idan muka yi haka, muka ɗauki wanga cikin wajen da muka raba gida biyu, muka ɗauki wanga sinadarin guda muka sa cikin ɓangare guda, sai mu bar ɓangare guda haka, sai mu riƙa ba su ruwa. Kowane ɓangare mu riƙa ba shi ruwa, mu yi shuka ta tare, shukoki abu iri ɗaya za mu yi ruwa, mu riƙa ba su shi lokaci guda. To hakan zai iya ba ku dama, zai iya ba mu dama cewa ƙasar ta dace da shi ko ba ta dace da shi ba. Sai mu ga yanayin girman da shukokin. Komai abu iya saye ne ake. Duk abin da ka sa tsoro, to ba za ka taɓa cin nasara a kai ba. Dole sai ka hudda tsoro kake ba tsoro tsoro. Yanzu idan an ka yi misalin yadda yake da tsada, aka ce asara za a yi, to kenan gudun asara sai a nemi ɗan ƙaramin wajen da bai kai ya kawo ba, sai a yi esaye a gani. Idan aka yi esaye aka ɗora, sai a ga yanayin tashin shukokin yadda za su tashi. To idan shukokin suka tashi, sai a zo ku masu ziyartar wajen ko kuma ku masu harka manya game da abin da ya shafi masu ruwa da tsaki game da abin da ya shafi noma, to su za su iya bambancewa yanayin girman shukokin da yanayin sakamakon da shukoki za su ba da. Saboda idan muka ce mu ɗauki abin da faɗi ga baki ɗaya, to abin za mu iya zai iya hin kare mu. Amma muka ce mu ɗauki ɗan keɓaɓɓen wuri wanda ya dace, wanda muke gani za mu iya yin ƙarin shi, to wannan yana ga alama za a iya cin nasara, kuma gwamnati za ta iya gano cewa wannan sinadari zai iya amfani a wannan waje. Da haka wannan a shawarce yana da muhimmanci gwamnatinmu ta yi amfani da wannan abu domin gano da sinadarin zai iya amfani a cikin ƙasar. Na haka dai a nan dai muke fata Allah Ubangiji ka albarkaci ƙasar mu, ka ƙara ma.